Ba ki sharan nan a hankali ma. Ba kya ganin mara lafiya a kwance ne? Ai kura sai ta dame shi ko?
Zan tsira.
Wai ina Abba ne?
Abba mutum da safe da ya fita, ina ganin ya tafi karɓo wa baban kuɗi.
Shikenan. San da ƙoƙari. Ubangiji Allah ya miki albarka. Kamar da yake ji kan miki, kuma Ubangiji Allah ya ji kanki, Allah ya baki mai miki, Allah ya miki albarka. Ke da mahaifinki ma bai damu da ke, bai damu da kula da ke ba. Ga shi nan ke ke ɗawainiya da shi. Allah ya baki mai miki.
Ba kuma umma, kuma ai kuma kun ba na kulawa da ƴar.
Haka ne. Allah gama lafiya. Ki a hankali ko?
To, ba komai. A fita lafiya.
Abba, yanzu kai abin da kake ma kenan? Ka manta da irin ɗawainiyar ka da ya ɗauka, da irin wahalar ka da ya sha a rayuwa. Ka manta da duk wannan. In sai dai ka fice ka tafi majalisa, ka je ka yi hira ka dawo. Babu abin da ya dame ka da yin sa. Wallahi abun kunya ne. Ka canja hali, wallahi. Ka canja hali wallahi Abba. Wannan wace irin rayuwa ce ka zaɓa kanka? Eh, mara amfani, mara ɓullewa. Wallahi ka bi duniya a hankali. Ka bi duniya a hankali tun kan duniya ta ce maka bari. Ka san ita ba ta ce mutum bari sai lokaci ya ƙure duniya ta maka bari, kuma dole a lokacin ka ɗauka ka tafi. Ana ma magana kana son sun da kai kana wani buɗe kafa. To me kake so ka ce? Abban, za ka gyara ka gyara. Wallahi in duniya ba ta ce maka bari bari ba. Wallahi duk lokacin da duniya ta ce maka bari bari, to fa lokacin ya ƙure maka, kuma a lokacin da ce maka bari to dole ne ka ji. Ni ba wuce ka bani waje da Allah. Kana magana kana son sun mutane ka baka da ya tara uban suma kamar ɗakin tsuntsu. Ai Allah ya miki albarka. Ƙona mai da yake yaron nan wallahi, ƙona mai da yake. Amma san baya ganewa. In nuna masa, in haska masa, in nuna masa, amma baya ganewa. Eh? Haba, a ce ya girma kamar wannan ba shi da hankali, ba da tunani, bai san me yake ba, bai san ciwon kansa ba. Kina ƙanwarsa mace ki fi shi hankali, ki fi sanin ya kamata. Kiyaye. Kiyaye. Lokacin shan magani.
Sannu baba.
Ka riƙa yin hankali, yanzu maƙota ya su riƙa ganin kamar ma ba a kula da kai.
Sannu baba, Allah ya baka lafiya.
Kuma gashi tun safe nake zaune a nan kusa a nan a gaban ka.
To ai ciwo ne, kowa ma ya san ciwo ne, ba ne ba ai.
To amma ai wannan rakin shine ba a so.
Raki.
Allah ya muku albarka.
Amin, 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 amin.
To saboda haka ina ta tana gurin mai garin garin nan.
To baba.
Suka zuba na shi ne ba.
Allah da Allah zai tashi ka faɗa ka karɓi abinka da hannunka.
Yanzu baba duke ta ka ɗauka ka ba mai gari. Kuma ba tare da kai da wani ba ma. Nan ina
Tsakiyar nan.
A yaya, kai a hankali mana.
A hankula za ka yi masa.
To yanzu ku za ku iya wannan irin abin da na yi masa haka?
Kai da zafi, kai a hankali, kai a hankali.
A'a, ba za ka burma masa ba ƙirji. A hankula za ka yi masa.
Kai a hankali.
Yayi.
Wani irin rashin hankali ne haka ke danna masa ƙirji da ƙarfi?
Ya ce ma yayi.
Yanzu mara shi yanzu jikinsa ba ko ina ma yake jinsa a jikinsa.
To wannan danna ƙirji ai sai murfin ƙirjin sa ya faɗa ciki.
Yanzu ba an danna shi sosai ba ya zai ji.
Wannan rashin imani naka yayi yawa wallahi.
Ba fa kaman ki ba ne yanzu da an matsa ki ji.
Wala haka ne ke gara, haka ne ke gara, Allah wala ne gara.
Ai dole wannan azaba a danna ƙirjin mutum ai sai murfin ƙirjin ka ya faɗa.
Duk abin da nake muku ku nan ba mu yi gwaninta ba ko?
Eh, kar ka kuma ka ƙyale, ka ƙyale, kar ka yi masa komai.
To na ban muku ku yi, ku yi, ku yi.
Ai yaya, ba wai an ce ka bari ba ne, amma ai bai kamata hakan ba. Ka dinga tausayin sa.
Sannu, sannu.
Sannu baba.
Yanzu ba gashi wannan danna da aka yi ba, yanzu gashi ya je ya rage rakin da yake.
Ai rakin azaba ce ta ishe shi ta dole ya sa yayi wannan shirin. Mara lafiya da ake son a ringa ririta shi a hankula, ana yi masa magana, ana rarrashin sa ya ci abinci ya sha magani, kuma sai a ringa masa wannan azaba.
Ki ba ni ne kyakkyawa.
Ki bani?
Eh,
To bara tashi a zubo maka.
To bari in je in tsinko ganye ko?
amma kai mai gundundumin nan.
To.
Ki ba ni mai gundundumin nan.
Ba akwai sauran na safiya ba ne sai a zubo masa.
Akwai?
Akwai sauran na safiya, bari a zubo ma za ka yi.
Ai ya ce mai gundumi yake.
Yanzu magana takardun nan a kira mai gari.
Sai a kira shi kamar zai masa sannu, sai a yi magana a gabansa.
Ya fa me ya zafi haka? Ya fa ce maka tsakaninsa da mai gari akwai amana. Me ya zafi har sai an kira mai gari ya zo a gabansa zai faɗa? Haba wani.
Kuma yaya, ai mai gari yana da kirki ko? Ka duba yadda yake da mu mana. Sannu baba.
In wani abu bai haɗa ku da mutum ba fa shine ake gane mutum. Amma idan wani abu ya haɗa ku da mutum fa, mutum fa abin tsoro ne fa.
To kai me ya taɓa maka mai garin? Ba dai wani abu taɓa da aka da mai gari. Kuma muna fatan Allah ta shi kafaɗarsa ya je karɓi kuɗin dukiyarsa da hannunsa.
To kai yanzu ma yaya ma so kake ya mutu? Ai ba zai rasu ba, da kanshi zai iya amsa.
To ai alamun da yake nuna shi da kansa fa mutumin na ya ce ya fa ba zai tashi ba.
Wasan zai mutu ko wasan zai tashi, zafin ciwo ne. Sannu, sannu.
Yanzu ni so nawa na kwanta rashin lafiya na taɓa irin wannan furucin? Ba abin ni da nake gani.
Girman ku ɗaya ne kai da shi? Shi ba jikinsa ya manyanta.
To ai shi ne kin ga ya tafi kenan ko?
Ku bani ku yi min wasa wasa.
To, sannu, sannu.
To kin ji fa.
Wallahi duk zafin ciwo ne. Ko kuma me ya ce a yi masa a ce to za a yi masa. In an kawo ma ba iya ci zai ba. Ba iya ci zai yi wannan. Kuma me aka masa?
Da za a samu rubutu.
Abba, baka sha rubutun ba? Abba. Abba. Abba, baka sha rubutun ba? Yawwa, bismillahirrahmanirrahim. Ka ji daɗi haka? Na so ka sha ruwan nan, ka sha maganin nan da yawa. Amma a hakan ma za a samu ɗan lafiya. Yau tunda ka ƙi a kira mai garin, mu yanzu ma je mu san yadda za mu yi da mai garin. Dukiya tana hannun mai gari, mai gari. Kaddu suna hannun mai gari, dukiya tana hannun mai gari.